Giyar Mulki kashi na uku. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To da wannan ne kaɗai zan iya sarrafa maganin da za ka yi amfani da shi kuma ka yi nasara. Wani irin gumi ne ya fara karyowa daga dokin wuyan Shamsu zuwa faffaɗan ƙirjinsa. Kafin ka ce me, tuni ya jiƙe sharkaf da zufa. Ganin haka ya sa ɗan Saude ya murmushi ya ce, "Ka je ka yanke shawara, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, in ji masu iya magana. Ni dai na baka kwana 2." Ya jima a gurin zaune, sannan ya iya miƙewa kamar wanda aka zare wa laka. Haka ya koma mota ya tafi. Babu abin da yake illa juya al'amarin a ransa. Har aka kwashe kwana ɗaya bai tsaida matsaya ba. Washegarin ranar ta biyu ya shirya cikin wata maroon ɗin gizna ya nufi ƙauyen Magaman Gumau don ganawa da mahaifiyarsa Talatu, wadda a yanzu ta koma gidan da ta gada a gurin mahaifiyarta, saboda ba za ta iya zama da Shamsu a inuwa ɗaya ba, kasancewarta mai gudun duniya da abin da ke cikinta. Allah shi ne shaidarta akan tarbiyyar da ta ba wa Shamsu, haka kuma ta yi gwagwarmaya mai tarin yawa duk don ta inganta rayuwarsa, amma sai gashi Ubangiji ya yi mata jarabawar da ba kowace uwa ba ce za ta iya ɗaukar hakan ba. Ita kanta ta san ba gazawarta ba ce ta sa ɗan da ta haifa yake guma mata baƙin ciki, face jarabawar Ubangiji. Hakan ya sa Talatu ta sanya hannu biyu ta karɓi abin da ƙaddarar haihuwar Shamsu ta zo mata da ita. Ƙarfe 1 daidai a Magaman Gumau ta yi ma Alhaji Shamsu. Kai tsaye ƙofar gidan Talatu mahaifiyarsa ya nufa ya faka motarsa. Ya jima a cikin motar bai fito ba, sai da aka shafe tsawon mintuna 30 sannan wasu matasan samari su uku suka fito daga bayan motar. Kai tsaye cikin gidan suka shiga. Sun jima a ciki sannan suka fito suka shiga motar, shi kuma Alhaji Shamsu ya ja motar suka tafi. Sai da ya koma cikin garin Bauchi ya sauke matan shi, shi kuma ya kama hanyar ƙauyen Tsakkuwa. Yau ma kamar kullum a zaune ya samu Malam Ɗan Saude a cikin ɗakin tsatsubarsa. Zama ya yi a gabansa ya yi shiru ba tare da ya iya cewa komai ba. Hakan ya sa Ɗan Saude ya ɗago kai ya kalle shi ya ce, "Gwamnan gobe, ina fatan an samu abin da muka ce." Cikin tsananin farin ciki Alhaji Shamsu ya zaro wata ƙaramar roba a cikin aljihunsa ya miƙa wa Ɗan Saude ya ce, "Gashi an samu, ai daman na gaya maka zan iya aikata komai don tabbatuwar muradina. Wallahi duk abin da aka ce in yi zan yi in dai har burina zai cika." Tsoro da fargaba ne suka yi wa Malam Ɗan Saude diran mikiya duk a lokaci guda. Cikin tsananin tashin hankali ya dubi Alhaji Shamsu ya ce, "Kana nufin wannan na mahaifiyarka ne? Kai ku ta yaya ka samo wannan abu?" "Fyaɗe na sa aka yi mata, sannan na gaya wanda suka yi fyaɗen abin da nake so a tare da ita, shi ne suka samo min." Alhaji Shamsu ya gaya wa Ɗan Saude haka. Gumi ne ya fara keto wa Ɗan Saude, lokaci guda kuma sai ya fashe da kuka, al'amarin da ya ba wa Alhaji Shamsu mamaki kenan. Wani irin kuka Ɗan Saude yake yi tamkar zai shiɗe. Da ƙyar ya iya daidaita nutsuwarsa. Yana kallon Alhaji Shamsu ya ce, "Wallahi tun da na fara harkar bokanci ban taɓa yin arba da mara imanin ɗan siyasa kamar ka ba. A lokacin da ka zo min da buƙatar ka, na gaya maka haka, na yi zaton ba za ka iya aikata abin da na ce maka ba. Amma da yake kai ƙasurgumin mara imani ne, sai gashi ka aikata fiye da abin da na yi tsammani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Shamsu, ba za ka gama da duniya lafiya ba. Astaghfirullah, Allah na tuba, Ubangiji ka gafarta min laifukan da na daɗe ina aikata maka. Haƙiƙa na yarda da abin da Bahaushe ke cewa inda ranka ka sha kallo a duniya. Yau gashi na haɗu da ɗan ta'adda da ya fi ni rashin imani. Wallahi yau ita ce rana mafi haske da farin ciki a rayuwata, saboda a sanadinka na bar duhu na dawo haske. A da na yi zaton alaƙar da ke tsakanin ɗa da mahaifiya ta fi dangantakar da ke tsakanin ƙashi da tsoka ƙarfi. Amma yau da na yi arba da kai na ƙaryata haka. Ya Ubangiji ya raba mu da haihuwar 'ya'ya irin ka Shamsu." Da gudu Ɗan Saude ya fice daga ɗakin saboda tsabar tsoro da firgicin da yake ciki. Don gani yake yi kamar Ubangiji ya tashi sakkowa Shamsu bala'i ne, to kar a haɗa da shi. Wannan ta'addancin da Shamsu ya aikata shi ne ya zama sillar shiryuwar Ɗan Saude har ya murabus daga kujerarsa ta bokanci. Ya jima a ɗakin yana zaune, banda gumi babu abin da ke keto masa. Da ƙyar ya iya miƙewa da sauri da ƙarfin da ya rage masa. A haka ya koma mota, jikinsa babu ƙwari. A haka ya tuƙa mota ya tafi Bauchi. Babu abin da yake ji a ƙirjinsa face bugawa. Tamkar zuciyarsa za ta tarwatse. Haka ya sake ƙoƙartawa ya ja motarsa ya nufi Magaman Gumau. Haka kawai sai ya samu kansa da son ganin Talatunsa, ummansa wadda ita ce komai nasa, gatansa kuma tsananinsa. Duk matakan nasarar da ya taka a rayuwa ita ce sila. Wannan Talatun dai mai surfen hatsi da dawa ita dai yake nufi. Wadda ke kwana da yunwa shi ya ci abinci, wadda yake hanawa bacci da kuka, wadda ke yin wankau ɗin mutane da duk wani aikin ƙarfi duk don inganta rayuwarsa, amma wai ita ce yasa aka keta alfarmarta duk a sanadin giyar mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce haka? Kafin ya ƙaraso gidan tuni Talatu ta jima da amsa kiran Ubangiji. A daidai lokacin da ya gama faka motarsa, a daidai lokacin aka fito da gawarta. Ganin haka ya sa ya nufo daga motar a haukace kamar sabon mahaukaci. Bai kai ga ƙarasawa gurin mutanen ba ya faɗi tim kamar kayan wanki. Kaɗan daga cikin mutanen ne suka isa gare shi, sauran kuma suka nufi filin da za a yi sallar gawa. Shamsu bai tashi farfaɗowa ba sai bayan an kai Talatu makwancinta na gaskiya. Shamsu ya sha kuka kamar ba zai bari ba. Wannan shi ake kira da ihu bayan hari. Ko in kira hakan da aikin banza harara a duhu. Ina amfanin kukan Shamsu ga Talatu bayan shi ne shi Ummul aba'is komai. Bayan kwana 3 da mutuwar Talatu, Shamsu ne zaune cikin mota sai gursheƙin kuka yake yi. Haka ya koma hanyar Bauchi yana tafiya yana kuka. Kamar a mafarki ya ga abu ya gifta masa ta gaban idanunsa. Nan take motarsa ta ƙwace daga hannunsa ya tafka mummunan hatsari. A take ƙafarsa ta dama ta fice fit. Haka ma hannunsa na hagu. A wani ƙaramin ƙauye da ake wa laƙabi da Miya Barkatai. Da taimakon mutanen da ke gurin aka iya zaro shi daga motar. Sun zaro shi kenan ba jimawa motar ta kama da wuta. Da 'yan karume-karume aka kai shi asibiti cikin yanayin fitar hayyaci. Yana ji yana gani komai nasa ya ƙare. Babu baɗilahu, babu mulki, babu lafiya, bugu da ƙari kuma babu inuwar rayuwarsa, wato mahaifiyarsa Talatu. Sai yanzu yake ganin abin da take gaya masa a baya, amma ya ƙi saurarta. Yanzu mai gari ya waya, ina amfanin baɗi ba rai. Ya Ubangiji, ka ba mu zuri'a ɗayyiba. Ya Allah, kada ka mana mummunar jarabawa. Idan za ka jarabce mu, kai mana jarabawar da za mu ɗauka, ya arhamar rahimin. Ya Allah, ka saka wa iyayenmu mata da alkhairi. Ubangiji ya ba su aljanna firdaus maɗaukakiya. Allah, ka saka wa iyayenmu maza da alkhairi. Ubangiji ka ba su aljanna. Ya Allah, ka shirya mana zuri'a, kai masa albarka. Allah, ka mana tsari da mummunar ƙaddara. To, masu sauraron mu, alhamdulillah, a nan na kawo muku ƙarshen wannan labari wanda gajere ne dama mai cike da darasi a cikinsa. Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka. Kuskuren da ke ciki kuma Ubangiji ya gafarta mana. Wannan labari labarin gaskiya ne, don haka mu yi hattara, mu dage da roƙon Allah ya shirya mana zuri'a. Masu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Sinas Novels TV. Idan ba ku yi subscribe ba, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.